Barka da zuwa.
Wayya.
Barka da zuwa mai kawo mana saƙo. Yau wani saƙo aka karɓo mana daga gurin Ubangiji Kisranu.
Aiko na zo da babban saƙo. Za a yi gawurtaccen biki, kowa sai ya sha ya tuntsira. Kuma za a ci nama kowane iri. Saboda ko a wannan ranar biki za a canza aina da gimbiya.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Gimbiya, babu abin da zai faru. Kuma duk wanda ya zo ya same ki, ki zo ki faɗa mu. Ko kuma ki sa wuƙa ki farɗe shi, na yarje miki.
Wannan al'amarin haka yake faruwa. Babu kuma wanda ya isa ya hana faruwar hakan. Sai dai mu yi haƙuri, mu yi biyayya don mu zauna lafiya.
Da zai fi miki daɗi ki ja bakinki ki shiru, domin babu wanda ya sa bakinki a cikin wannan zance.
Na san abin da yake cikin ranka, kuma a shirye nake da na kawar da duk wata damuwa da take cikin ranka. Na sani ne kana tuna abubuwan da suka faru shekaru da yawa da suka wuce shine a cikin ranka. Abin da ya faru da Gimbiya tana ƙarama shine yake damunka. Kuma ni na san cewa Ubangiji Kisranu baya jin daɗin ayyukanka. Shi yasa yake shirin kunyata ka.
Da fa zai fi miki sauƙi ki daina furta irin waɗannan kalaman, saboda kar ki kunno wa kanki bala'in da ba za ki iya janyewa ba.
Bala'in da kake shirin jawo wa kanka shine bala'i mafi muni da wani bawa ya taɓa jawo wa kansa.
Ya kuke furta irin wannan kalaman da ban gane ba? Ka gaya mun menene ya faru ina karama? Me ya faru da ni?
Na zo na same ta, iyalan gidan Galadima sun mata fyaɗe.
Kisranu! Na san abin da kake gudu. Kana gudun kada wannan sirri ya fita, kowa ya sani. To ni na yi maka alkawari, ba ubanta ni da zai ji wannan sirri. Alkawari na ne.
Hakika idan kai min haka, ba ƙaramin daɗi zan ji ba. Kuma na yi alkawarin zan ba ka dukiya mai ɗimbin yawa wadda za ka ji daɗin abin da kai min.
Ba sai ka bani komai ba. Haƙƙina ne na kare mutuncin wannan gida. Don haka ba sai ka bani komai ba. Ni da kaina zan yi. Na yi maka alkawari. Ko da me zai faru.
Ka daina damun kanka akan wannan al'amari. Saboda wannan abu ya riga ya faru, babu kuma wanda ya isa ya mai da shi cewa bai faru ba.
Idan har Zangina ya kasa ɓoye sirri na fa, shikenan mun mutu kenan? Sarauta ta tagayyara kenan? Babu wanda zai yi saura, kuma babu wanda zai tsira a cikin wannan al'amari.
Kai kana ganin cewa Ubangiji Kisrani zai iya neman Gimbiya Laila?
Ban sani ba, amma kuma in har ya neme ta, ba zan iya hana ta ba. Za ta tafi tafiya ce ta tsawon shekara guda, sai dai gashi an mata fyaɗe.
Ka daina ɗaga hankalinka akan wannan. Babu wani wanda zai zo ya tada wannan maganar.
Dole Zangina ya mutu.
Kar ka yi haka.
Ya zama dole in yi haka, domin hakan shine samun kwanciyar hankalinmu.
Irin abin da nake gaya maka kenan, amma ba ka fahimta ta.
Dole haka ta faru. Ba yadda za mu. Wannan doka ba tamu ba ce, ta Ubangiji Kisranu ne.
Kuma shi Ubangiji Kisranu, kana nufin cewa shi ya ba da izinin a kashe min ya? Ka yi haƙuri ka ƙyale Zangina. Zangina bai cancanci kisa ba, saboda mutumin kirki ne shi, yana da gaskiya, kuma yana da riƙon amana.
Wato, ba za ki taɓa fahimtar abin da ke faruwa ba. Kuma da a ce kina da fahimta akan wannan al'amari, da biki bincike akan wannan sirri da ya gudana na cewa in ƙyale shi ba.
Har akwai wani sirri da ya fi wannan nauyi? Har ka manta da sirrin ba da ƴar uwar Gimbiya Laila da kai, amma bai faɗa ba tun a wancan lokacin? Me yasa kake tunanin zai faɗi wannan?
Yanzu kina nufin ba ni kaɗai bace ina da 'yar uwa kenan?
Ba ke kaɗai bace, kina da 'yar uwa.
Yanzu ku dai yi haƙuri ga baki ɗayanku. Wannan laifi na ne, amma kuma umarni ne daga Ubangiji Kisranu cewa duk wanda ya haifi tagwaye za a kashe shi shi da tagwayen.
Saboda haihuwar tagwaye mata ba ƙaramar bala'i ba ne a wannan gari namu. Wannan shine dalilin da ya sa na aikata abin da na yi.
Yanzu Umma ina take? Zan iya ganin ta? Tana da rai?
Tana nan a raye. Bata mutu ba. Dan ban bari an kashe ta ba.
Sarauniya, ki yi haƙuri. Wannan kuka da kike ba zai amfane ki da komai ba. Kuma wannan jaririya ya zama dole a sadaukar da ita. Kuma kada ki kuskura su fahimci cewa 'yan biyu muka haifa. In har suka fahimci cewa 'yan biyu muka haifa, to ya zama dole mu bar wannan masarauta. Ki daina kuka.
Dukansu ‘ya'yana ne. Ina son kana ni ban amince a ba wasu banzaye su tafi min da ya ba. Ka ba ni ‘yata don Ubangiji Kisranu, ka taimake ni.
Sarauniya, ba zai yiwu ba. Ya zama dole a kashe wannan jaririya saboda haka abin ya gada. Ki yi haƙuri da ita, na gaya miki.
Shawara ce da ni a raina wacce ina fata za ka amince da ita.
Faɗi abin da yake ranka, da fatan za ka faɗi alheri.
Me zai sa ba za mu rabu da yarinyar nan ba, kar mu kashe ta? Abin da nake so in faɗa ma, mu je mu kai ta gidan ajiyayyu mu manta da ita. Sai mu koma mu faɗa wa sarki cewa mun kashe ta kuma mun binne ta.
Ba zai yiwu ba, ba za mu iya kaucewa umarni Ubangijin Kisranu ba, dole ne mu yanka ta.
Ba ta yi kowa laifi ba, ba ta cuci ɗan kowa ba, sabon mutum ce fa. Bai kamata a auna ta ma'aunin hukunci da ake wa wanda ya saɓa wa Kisranu ba. Saboda in muka taimake ta, ba mu sani ba gobe za ta iya taimakon ka.
Sai an yanka ta.
Ka yi tunanin abin da na faɗa maka.
Kuna yi wa masu laifi hukunci daidai da abin da suka aikata. Wannan me ta aikata? Ko kwana ɗaya ba ta yi a duniya ba. Don me yasa za a yanke mata hukunci mafi tsauri irin wannan? Nan garin mahaifinta ne. Bai kamata a wulaƙanta ta a garinta ba. Ya kamata a karrama ta, karramawa irin wacce ake yi wa 'ya'yan sarakuna.
Ki gaggauta nuna mana fuskarki domin mu san da wa muke magana.
Ku bani ‘yata. Zan ba ku silalla masu tarin yawa. Ku je ku ci gaba da jin daɗin rayuwarku ku da iyalanku har iya ƙarshen rayuwarku. Ni kuma idan kuka bani ita, ba a wannan masarautar za ta ci gaba da rayuwa ba. Zan tafi da ita can wani wuri daban. Ta je ta ci gaba da rayuwarta a ƙarƙashin kulawata.
Ba zai yiwu ba, ba za mu iya kaucewa umarni sarki.
Gaba shiru! Ku bani ‘yata. In ba haka ba kashe ku gaba ɗayan ku.
Ko ka manta wace ce ni a fagen yaƙi?
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da